Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Na ganin ba tare da bata lokaci ba, ina gabatar muku da Malam Hassan Abubakar Silami. In aka baka kan minti 45 zai wadatar? To, an baka minti 10. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin taimakonsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka saboda mu ainihin wato tunatar da junanmu ga abin da ya shafi addininmu na musulunci da kuma zamanin da muke rayuwa a cikinsa. Muna roƙo Allah ta'ala ya samu wannan zama namu albarka. Iyayenmu malamai da suke nan tare da mu gaba ɗaya, Allah ta'ala ya ƙara sa mu rayukansu albarka kuma ya ƙara sa abin da suka yi albarka.
Jama'a, a yi haƙuri da Dr. Siyani ya zo, wanda shi ya kamata ya jagoranci wannan zama, saboda kasancewa bayan nan na shi. Dr. Bismillah.
Ba shi yayi jawabin sa. A ne eh
Ba ta sa wala.
Ci gaba tun da riga an yi. Ci gaba tun da riga an yi.
To, assalamu alaikum. Suna Mus'ab. Ko? Hassan Abubakar Umar Abu Musa zai gabatar da takarda game da amfani da fasahar zamani, wato AI digital tools. To, za mu ji daga bakin presenter insha Allah.
To, assalamu alaikum warahmatullahi. Kamar yadda muka ɗan gabatar, idan aka ce AI, abbreviation ne na kalmomi guda biyu, A da I, artificial intelligence.
Na'am.
Da Hausa ana ce mishi ainihin wato wani hankali na wucin gadi wanda yake ba na adam bane zai abu, na'ura ce za a ba umarni ta aikata wani abun da ya zarce sauri na ɗan adam, kuma zamani ne zo da shi, shi yasa muke aiki shi, wato shi kenan shi ake ce AI. Muna amfani da AI ne saboda ta taimaka mana wurin fahimtar bayanai, warware matsaloli masu wahalar ainihin wato warwarewa, yin ainihin wato yin abu automatic cikin sauƙi shi ba tare da an samu matsala ba, fahimtar harshe da kuma al'adu na mutane daban-daban. AI an tsara shi ba akan harshen Turanci kaɗai ba, duk wani yare da ka sani ba yare da za ka mishi wanda ba zai iya ainihin wato ba ka amsa in ka ci da aiki da shi ba. To, me yasa aka samar da ita ƙirƙirar fasaha ta AI? An samar da ita ne saboda sauƙaƙe rayuwa ta ɗan adam daga ɓata lokaci. Duk abin da ka za ka yi ɓata maka lokaci. So an yi AI ne saboda ya taƙaita maka wannan abun, ka yi shi cikin sauƙi kuma cikin samun walwala. An yi shi ne kuma saboda warware matsaloli na ɗan adam waɗanda ka kasa warwarewa. So kana iya tuntuɓa ce ya zama abokin hira gare ka, abokin shawara, abokin ma rayuwa. Amma kawai ya shi artificial ne, ba abu wanda za a gani ka taɓa shi ne ba. Amma dai duk abin da ɗan adam zai iya shawarta, har ma iya abin da ɗan adam zai baka shawara, AI in ka iya aiki da shi, su za ka ji daɗin aiki da shi. Akwai kuma haɓaka masana'antu da kuma tattalin arziki na duniya. Ƙasashe da dama yanzu ci gaban su ya wuce aikin ɗan adam, sai dai a yi aiki da AI saboda a samu kuɗin shiga ga wata ƙasa. So yana da gaskiya abin da ya sa gare shi. Akwai ainihin wannan gaba kaɗan yadda za a yi ba ka ƙara zuwa asibiti da su likita, sai dai ka isko robot. China ma sun fara zuwa wannan mataki. Kawai za ka je asibiti ka yi bayanin ciwon ka, ka kafa a kawo ka ba. So daga cikin abubuwan da za mu magana a kai shi ne, da ƙarshe za mu magana akan yadda kai matsayinka na mai da'awa za ka iya aiki da wannan fasaha da su suka yi da juyar da musulman da ya Fasaha ce kahira, ba musulma ba, amma kai za ka yi wani ka Islamize ita ta yadda za ka samu rana ta hanyar aikin ita.
Allahu akbar.
Insha Allah shi ne abin da za mu tattauna a kai. Idan muka yi magana akan AI, abu ne da ya kasu kashi kashi gaskiya. Akwai abubuwan da ake cewa generative AI, irin wanda muka saba aiki da su, irin su ChatGPT, Gemini, Claude da kuma sauransu. Akwai kuma research AI, su kuma wannan kuwa a duniya ne na harkar bincike da gashi ta kusa, irin su SciSpace, irin su Consensus, Elicit da kuma DeepSeek na kamfanin China. Da kuma akwai kuma design AIs, wanda su kuma za ka yi aiki da su ka yi design. Akwai kuma sound AIs, su kuma sun takaitu ne ga abin da ya shafi sauti kawai. Akwai kuma AI na bidiyo waɗanda ake creating bidiyo da su. Akwai kuma AI na code, na coding, wanda za ka yi amfani da su na creating na app kuma ka aza shi Play Store kuma ya hau ba tare da ka samu matsala ba.
So gaba da insha Allah, in lokaci ya bamu, ko da lokaci ya ba su, mutane za su yi bibiya a group, an tura soft copy saboda ba a samu damar yin printing na abubuwan ba. So mu ɗauki ChatGPT as example. Misali, ChatGPT kamfani ne na OpenAI da aka yi create a shekarar 2022. Lokacin da aka create ɗin shi, mutane da yawa abin da ba su mamaki. Ya za ka tambayi abu, abun da ya kamata a ce mutum ya yi ma cikin kwana 2, amma ƙasa da awa guda AI ya haɗa maka shi. Kun ga wannan salo shi ake ce mai daga cikin wanda aka ce mai generative AI, ma'ana abubuwa ne za su, saboda ban samu damar tsayawa in tsara ta ba jiya cikin dare, faka-faka na haɗa slide guda 18, ga wasu guda 20 na hannun dakta. So abun nan dama shi AI is all about prompt. In dai ka iya prompt, ma'ana shine ba da umarni, so ba za ka taɓa samun matsala da AI ba. Duk wanda ya ce AI na wahalar shi, to abu guda ba iya ba shine bai iya ba AI ɗin umarni ba. Mun fahimta ko? So za mu magana akan prompt da kuma yadda za ka ainihin wato shi AI ɗin ka ba shi umarni. Daga cikin abubuwan da ChatGPT ke yi akwai amsa tambayoyi da kuma bayyana al'amuran da suka shige maka duhu. Sannan kuma akwai fassara ta harsuna daban-daban. Kuma gaskiya yanzu alhamdulillah, farko kafin a samu AI sai dai ka yi aiki da Google Translator. Google Translator kuma bai baka fassara yadda ya kamata, sai dai maka fassara kalma da kalma. Amma yanzu ChatGPT za ka iya scanning ko ka yi screenshot na page na wani littafi na wani yare, ka tura mishi ka ce mai maka shi Hausa. So za ka sha mamaki. Gaskiya Hausa shi is very standable Hausa, kuma zai kula da ƙa'idodin rubutu, ɗa da ƙa da sauransu da tsa, duk bai tsallake su. In akwai wata kalma wadda bai gane ba, zai yi ta in bracket, ya sa maka alamun cewa in ta haka nuhi ka faɗa mishi, in ba ita bace kuma ba shi umarni ya ƙara canza maka wannan kalma ya baka wadda haka nuhi. Sannan kuma akwai ainihin wato taimakawa wurin haɗa karatu. Za mu yi magana akan harkar academic, director nan tahe insha Allah. Sai Gemini. Gemini AI shi kuma kamfani ne na Google. Kahin shi abin da aka fara shine Google Bard aka fara. Google Bard sai ya zan bai kai ChatGPT inganci ba. To su kuma Google suna son su yi abin da zai zarce ChatGPT, sai suka ƙirƙiro da Gemini AI. Gemini da ya zo sai ya zaina da wasu features inda ChatGPT bai da su. Yana ainihin wato bincike da nazarin bayanai daga Google. Duk wani abu da ka sani akwai cikin Google, wanda da in kai searching Google zaka wahala kayan ka haɗa shi wuri guda. To Gemini in kai mishi tambaya duk wani abu da a cikin Google, cikin server ta Google, ba ta ni abun da ka tambaye shi, to sai ya haɗo maka shi wuri guda ya baka ansa ta. Akwai na shi, akwai na zubarwa. So sun haɗa shi ne saboda su haɗa kan bayanan da a cikin server ta Google, shi yasa suka ƙirƙiri Gemini. Sannan kuma yana ainihin wato gane hotuna da fassara abubuwan da aka nuna mishi. Za ka iya ɗaukar hoton abu, ka shiga cikin Gemini, ka ce mishi da mi an kai wanga hoto, da kyamara ne ko hoton asali ne ko kuma na AI ne, zai baka ansa. Sannan kuma in na kyamara ne, wani website za kana ka samo shi, kai tsaye zai directing ɗinka zuwa ga wani website da an ka ɗora wannan bidiyo ko hoto ko audio, ya gaya maka cewa na ƙwarai na ko kuma ba na ƙwarai ba. Gemini kenan. Sai Bing AI. Inda kun sa abin da aka Claude, da ba ka sake aiki da ChatGPT. Sosai ko jiya ma nake ganin Claude, akwai wani course da wani bature ka yi, miliyan 1 za ka biya koya ma Claude. Miliyan 1. So Claude gaskiya inda za mu iya aiki da shi sosai, duk abun da baka sa rai Claude zai maka shi. Kuma ƙasa ga minti 2. Shi a kamfanin Anthropic sun ka ƙirƙira na America kenan. Nan gaba kaɗan ma su Claude za su zo da wani AI da aka ce ma RSI, ana ce mishi Recursive Self Improvement. Ma'ana AI ne wanda ɗan adam bai isa ya tare shi ba. Su kansu sun ƙirƙire shi ya ƙarfin su. Nan gaba kaɗan zai hito. Ba kuma an ƙirƙire shi ba ne saboda wai ya zama barazana ga mutane kama kisa, a'a. Sauri nai ya wuce here kaka tsammani. Aikin shekara guda sai maka cikin mintuna, abin da ƙasa ga mintuna. Lamhi da basar aka cewa akan maka Allah ko kyaftawar gira. So nan gaba kaɗan so ko shi kana ajin kamfanin Anthropic da suka haɗa da na Claude sun hito da wannan AI din na Ainihin wato RSI, ma'ana ci gaba ne za a samu wanda zai take gaba ɗaya na su GPT da sauransu gaba ɗaya a bayyanin su. Kun ga lokacin da aka fito da AI na DeepSeek, DeepSeek na China ne, amma kuma shi ChatGPT kamfani ne na America. Kuma kun sa akwai munafasa, akwai competition tsakanin Chinese da Americans. Duk abin da zai kama America matsala, China tana so ne. Duk abin da zai kama China matsala, America tana so ne. Sosai ainihin wato China suka ƙirƙiri fasaha ta AI ta DeepSeek a 27 January 2025. Kamfani ne na China. Lokacin da China ta yi initiate.